Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Darakta Aminu S. Bono ya yi wasu kalamai na ƙarfafa gwiwa ga marubuciya Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman dai fitacciyar marubuciyar littattafan Hausa ce, wadda yanzu haka kuma ta tsunduma harkar rubuta labaran fina-finai da tsara su. Haka zalika ma'aikaciya ce a tashar gidan talabijin ta Arewa 24. Fauziya a yanzu haka ta tsunduma cikin wani gagarumin aikin sa kai wanda takan nemo marasa lafiya da marasa galihu da ke da buƙatar tallafi waɗanda ba su da mai ɗaukar nauyinsu. Ta tallata hotunansu a shafukanta na sada zumunta game da bayanin cutar da kuma kuɗin da ake buƙata don nema musu lafiya. Kuma alhamdulillah ta samu damar tallafawa al'umma da dama. Ga dai jawabin da daraktan ya yi a kanta. A yayin da muka shagaltu wajen tunanin makomarmu da ta 'ya'yanmu, ita kullum aikinta neman mara gata ta nema masa gata. A yayin da muka himmatu wajen tallata 'yan siyasa da kare manufofinsu, ita kuma kowane lokaci aikinta shine nema mara lafiya tallafi. A yayin da muka dage dare da rana wajen tara masu gidan rana, ita kuma ta dage dare da rana sai an tara masu gidan ranan domin dawo da bayan Allah da ke rana zuwa inuwa. Allah ya miki mafificin sakamakon alheri. Allah ya sa yadda kika sa marasa gata kukan daɗi a duniya, ke ma ki yi kukan daɗi a ranar da babu wani mai gata sai wanda ya taimaki maras gata. A yanzu haka Fauziya ta karɓi kyaututtuka da dama daga ƙungiyoyin hukumar lafiya da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.